Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa mai shayi.
Uba, Malam, ka soya da kwan da ni ne.
An gwara ai tuntuni da soya ma saura kaɗan.
Yawwa kan.
Ma soyu.
Yawwa, to shi ne. Eh, ai zai ya saka min da shi. Yawwa.
Yawwa. Bismillah.
Ya sauka ci ne. Yawwa, sai ka sa min biredi guda ɗaya a leda, ka saka min da ranar ruwa na gune-gune ɗin nan.
An gwari ba a nan za ka sha shayin ba?
Ah, kai gwaran te gida ko saura ruwan zayi muna da shi a ciki, sai mu haɗa da shi. Eh, a sa man mai laushi.
Mai laushi ko?
A sa mai laushi.
Bari in baka wani.
Yawwa. Ai, shi man da radin. To canji din.
To ga canjin ka.
Eh.
Yawwa.
Yawwa, to, na gode. To, jama'a, mu za mu shiga sai da sai za mu je mu bar shi da rai mu. Eh, sai da sai.
Hello, Khadija. Ina gajiya. Ya mama?
Da ƙarya uwarki ubanki. Kai!
Kar ki damu Khadija, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na in Allah ya yarda, kin ji ko? Ai kin san ni da ke ɗin ai Romeo ne da Julio.
Eh?
To ba damuwa insha Allah, kin ji ko? Kar ki damu, you are sweet. Zan yi iya ƙoƙari na insha Allah. Kin san ina son ki kuma ko me zan iya yi a kanki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga dan Allah ƙarya kawai yake ba waya yake ba. Kalli. Kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka daina abin da ke. Ƙarya babu kyau. Ƙarya babu kyau.
Ka san wani abu? Ai tun da ya fara wayan nan, tun daga ya fara wayan nan yake ta share ƙarya. Ni na san ƙarya yake yi. Shi a tunaninsa kamar yadda yake sha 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 haka mu ma muke sha su haka muke ba.
Gayu kake kowa neman ta ma sunanka ne. Bari na baka shawara. Ka yi haƙuri ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Baka da gashin wance ka ce za ka yi kitson wance?
Me yasa wai kuke so ku shiga rayuwata ne eh? Ina ruwanku da ni ne? Wannan wace irin hasara ce? To malam, ban wayata tunda ba ta gado ba ce. Ka ban wayata.
Dole mu gaya ma gaskiya kuma dole mu saka maka ido domin ba za ka zauna tare da mu ka dinga ƙarya ba. Dole mu sa ido mu gyara ka. Kuma bari in gaya ma, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka daina ƙarya.
To wai tsaya. Malabu, idan gayu ya daina ƙarya, ka gaya min wace sana'a zai yi. Yana da sana'ar da ta wuce ta ne? Da ita yake ci, da ita yake sha.
Kaga, wai ba na ce ka fita daga sabgata ba? Ko ni sa'anka ne? Ka dai san ni ba sa'anka ba ne ko?
Idan na ƙi zaka da ke ni ne?
To ba za ka da ku ba ne?
Kai ka sani ko ban ci na ƙoshi ba, irin ka rabin tirela dukan fulan karta zan mu.
Ƙarya ne wallahi, ni na fi ƙarfin in haɗa jiki da kai. Wallahi mai ni ba mutsiyaci ba ne, ka dai san ni mai kuɗi ne.
Sa'ai mun dukan.
Kin banza, mutane ba su da ko sisi sai neman fitina.
Amadu, zo ka zauna da Allah, ƙyale shi da Allah.
Wannan kuma shi da wa?
A Abati, wannan shi da kowa ne. Ka san gayu idan shi ba ta shi za ka yi ƙarya ba, to fa kai kawai ɗan adawar sani.
Allah dai ya sa ba biye masa kai ba.
Ai wallahi sunan ya tsaya, ba abin da zai hana ni ƙasa ƙasa da shi a gurin nan.
Kai ma yanzu in banda abinka, duk mutumin da ya girma da tarin bukatu kuma ba su biya ba, ai ɗan ƙaramin mahaukaci yake zama. Ai daga ƙarshe sai ya gane mutane ma duk sun tsane shi.
Wato Abati, Allah ya sa gayu gayu ya bar gurin nan. Amma wannan abin da ka faɗa wallahi da sai kun hau sama da shi ko likito.
Allah ya sawaƙe.
Yauwa, wani kallon tambaye ka kuwa. Ɗazu mudan yake ce min ya ga mai girma prof a cikin sakatariya. Wai ya je zai kama hall da za a koyar da matasa. Na san prof naka ne, amma dai taro ka je ko?
A'a, ai ba tare muka je ba. Da shi da Iro suka je.
Gaskiya ne, kwanaki ni ma tare muka dawo da shi, yake ce mun ya je bibiyar admission ɗin 'yan matan nan da gidauniyar hakimi suke ta ƙoƙari a kai.
To ni ma na samu labarin zuwansu, kuma abin da ya fi burge ni a nan yadda prof ya karkata akalan samari daga shaye-shaye ya koya masa hankali, sannan kuma yana yunkurin ya koyar da su yadda za su koyi sana'a su riƙe kawunansu.
Alhamdulillah, ka kenan yin hakan zai taimaka kuma ya kawar da wannan abubuwan da suke faruwa marasa kyau a cikin al'umma mu ɗin nan.
Ai ɗan talikin nan yana matuƙar ƙoƙari sosai, wallahi ladansa sai dai a wajen Allah. Wa alaikum salam. Nasara. Nasara. Nasara.
Cuɗanya da samari suke da gurɓatattun abokanai shine ke jefa su shaye-shaye da rashin aikin yi.
Alhamdulillah, ka kenan hakan ba ƙaramin aiki ba ne na alkhairi da prof yake, kuma hakan zai sa ya janyo su a jiki kuma ya ba su sana'o'i domin su dogara da kansu.
Gaskiya ne, ni ma jiyan nan yake sanar da ni ta waya. Bayan sana'o'i za a creating wani irin extra lessons ɗin nan ma matasanmu da suke da buƙatan su ci gaba da karatu. Kaga wannan abu ne mai kyau.
Wannan ma abu ne mai kyau. Bayan sana'a ga kuma karatu, kaga alhamdulillah matasa za su dogara da kansu.
Gaskiya ne kalla, kuma ka san ni abin da ya ƙara burge ni? Yanda masu sana'o'i suka karɓi buƙatar koyar da matasa sana'o'i hannu bibbiyu. Kuma ka san wani abu? Prof da kansa yake so ya je ya rinka koya ma matasan a computer education.
Kai, ai nasara, idan Allah ya nufa wannan tsari an yi nasara, kaga arziki zai yawaita a garin Kafin Malam. Kaga shikenan samari za su koyi sana'an nan kuma su ma za su koyar, kai ko da ƙannansu ma suka koyar, alhamdulillah.
Wallahi da gayu gayu zai cire wannan tsinannen girman kan nasa kalla, shi ma ya shigo sau matasa a koyar da su wannan sana'ar, wallahi da ya amfana. Wallahi ma ba zai ba.
Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi majalisar tattaunawa.